Wasu dai suna ganin wannan takaddama da take faruwa tsakanin Afghanistan da Pakistan kamar da sa hannun wasu ƙasashen waje a ciki, kamar yadda aka sani, yayin da India take da takaddama tsakaninta da Pakistan, kuma ta sha alwashin abubuwan da Pakistan ta mata ba zai tafi a banza ba, ba za ta bari ya wuce haka ba. Kamar yadda Amurka take da takaddama ita ma tsakaninta da Afghanistan a daidai lokacin da ta nemi dawo da sansaninta na Bagram, a yayin da Taliban ɗin ta yi rantsuwa akan cewa ba za ta sake ba da wannan sansani ga Amurka ba. Yayin da ƙasar China, Rasha da Iran su ma suka yi ruwa suka yi tsaki akan lallai kada wannan sansani ya sake faɗawa hannun Amurka. Kamar yadda ƙasashe guda biyun suke da takaddama da juna, wato na ɓangarori, kamar yadda ɓangaren Pakistan da ƙasar India wanda ba sa ga maciji, haka ma ta ɓangaren Afghanistan da Amurka inda su ma ba sa ga maciji. To da wannan ne wasu suke tunanin cewa wannan ana haddasa wannan husuma ne sakamakon duka a rage ɓangarorin ƙarfinsu na duka ƙasashe biyun, wanda duka duk wanda takaddama ta ƙara ɓarkewa da ɗaya daga ciki ya zama na cewa sun samu sauƙin shiga yayin da suke haddasa takaddama a cikin su, su rage wa kansu ƙarfi da kansu, kamar yadda wasu masana manazarta suke ikirari akan wannan al'amari. Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amarin? Shin da gasken hakan ta tabbata cewa wannan an haɗa wannan rigima da gangan ne a tsakanin ƙasashen musulmi domin su rage wa kansu ƙarfi, yanda waɗancan ƙasashe guda biyun idan sun tashi hakan ya zama musu sauƙi? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.